Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. A Najeriya, da alama matsalar tsaro na neman gagarin kwandila, la'akari da yadda abubuwa ke sake taɓarɓarewa a faɗin ƙasar, abin da ya kai ga shugabannin addinai suna jan hankali da addu'ar neman mafita. Shin me yasa aka gaza shawo kan matsalar har yanzu? Shin babu mafita ne? Sannan wani mataki kuke gani ya kamata a ɗauka akan wannan lamari? Abubuwan kenan da za mu tattauna a cikin shirin namu na yau. To madalla, sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ga takaitattun labaran duniya. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah sun amince su tsagaita wuta bayan kwana ɗaya da ƙazamin yaƙi. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ne tabbatar da hakan, sai dai mai magana da yawun sojin Isra'ila ya ce za su koma fagen daga da zarar buƙatar haka ta taso. Yarjejeniyar ta biyo bayan damuwar da aka nuna kan cewa kasancewar rikici a Lebanon zai yi zagon ƙasa ga yarjejeniyar zaman lafiyan da aka cimma tsakanin Amurka da Iran. Jami'an lafiya a Lebanon sun ce hare-haren da Isra'ila ta riƙa kaiwa tun a cikin dare ya yi sanadiyar kashe mutum 47 da raunata kusan mutum 100. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta musanta kalaman shugaba Trump cewa ta roƙe shi domin ya amince a ɗauke su hoto tare a wajen taron ƙungiyar G7 da aka yi a Faransa a makon nan. Miss Meloni ta bayyana kalaman na Trump a matsayin ƙage, tana mai cewa ita da ƙasarta ba su yi wani roƙo ba. Ta zargi shugaban na Amurka da fifita ƙawancen da abokan gabar, wato da fifita ƙawance da abokan gabar ƙasashen yamma a kan wato tsaffin abokan Amurka. Ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya soki wata ziyarar da ya tsara kaiwa Amurka, kuma ya bayyana kalaman na Mr. Trump a matsayin tozarci da cin fuska. Gwamnatin Amurka ta ce za ta dakatar da shirinta na miliyoyin dala kan yaƙi da cutar HIV AIDS a Afirka ta Kudu, bayan abin da ta kira gazawar ƙasar wajen kare fararen fata daga tsangwama. Gwamnatin shugaba Trump dai ta sha ikirarin cewa ana kashe fararen fata a Afirka ta Kudu, duk da cewa babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Akalla shekara 22 kenan ana gudanar da shirin mai suna PEPFAR, kuma yana kan gaba a tsarin yaƙi da yaduwar cutar HIV a Afirka ta Kudu. 'Yan sandan Birtaniya sun ce suna kai ɗauki bayan wani rahoton da suka samu a hadarin jiragen ƙasa biyu a arewacin birnin London. Masu agajin gaggawa sun riga sun isa wajen da hadarin ya faru. Fasinjojin da ke cikin jirgin sun shaida BBC cewa mutane da dama sun samu rauni, kuma akwai waɗanda aka kwasa zuwa asibiti. To ƙarshen takaitaccen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai mu shiga cikin shirin namu na yau ga danganan, wanda ke mayar da hankali kan batun tsaro a Najeriya. Matsalar tsaro dai na ci gaba da zaman karfan kafa da ke hana 'yan Najeriya da dama walwala, saboda yadda ta dakatar da harkoki da dama a tsakanin al'ummar ƙasar. A baya bayan da matsalar ta hada da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da hare-hare kan ƙauyuka da kuma satar ɗalibai a makarantu. Akwai kuma tsoron da wasu al'ummar ƙasar ke nunawa kan yadda ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke shafar jami'an tsaro, ko dai waɗanda ke kan aiki ko kuma waɗanda suka yi ritaya. To domin tattauna akan wannan batu mun gayyaci baki. Akwai nan ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu ina tare da Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence. Kai tsaye kuma ta waya muna tare da CP, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Akwai Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar Katsina. Akwai kuma masu sauraro su mara za mu ba su dama mu ji ra'ayoyinsu a cikin wannan shiri da yardan Allah. To bari mu soma daga nan wurin Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited. Barka da shigowa.
Barka ki dai.
Da fatan na faɗi sunan kamfanin daidai.
Haka.
To kamar ya kuke ganin halin da ake ciki kan matsalan tsaro a Najeriya? An saba magana a kai, amma kusa za a ce kamar abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Me kuka fahimta a kamfanin ku?
To a taƙaice dai akwai wannan tsari wadda ita gwamnati take da shi, wadda take ce ma all of government da all of society, wato ma'ana ƙoƙarin haɗa ita kanta gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi da niyyar magance matsalar tsaron. To inda matsalar take, har yanzu kusan ba a aiwatar da shi wannan tsarin ba. Akwai gibi ta yadda ake gudanar da ayyuka shi tsarin. In misali yanzu kamar yadda nake yi a kamfanin da nake shugabanci, muna da taswira wadda sai mu aje mu Ringa diba yadda matsalolin tsaron suke bulla. To daga kowane ɓangare na Najeriya za ki ga yadda matsalolin tsaron nan suke shigowa. Yanzu misali in kika ɗauka arewa maso yamma ta iyaka tsakaninmu da Nijar, haka za ki ga yadda muke ganin matsalolin nan na shigowa. To haka ma arewa maso gabas. Haka a baya-bayan nan muka ga a jihar Cross River dakarun ƙasar Cameroon suka ƙetaro suka shigo kusan su 200, shi ma haka ya tayar da hankali. Amma alhamdulillahi shi ministan tsaro gaskiya ya yi ƙoƙari sosai wurin tabbatar da cewa wannan matsalar ba ta zama yaƙi ba ko wani abu, don ya nan da nan ya kai ziyara can ƙasar Cameroon ɗin ya samu ya kwantar da matsalar. To a taƙaice dai hanyar da ya kamata a ringa bi wurin fahimtar, ko kuma da turanci muna ce mishi early warning system, wato hanyoyi na misali idan matsala za ta faru na tsaro ta yadda za a gano shi sannan amma da wuri a ɗau mataki a kai. To har yanzu akwai rauni a shi wannan tsarin.
Idan na ɗan ba wai na tare numfashinka ba, ka yi batun iyakokin Najeriya, shi me ke faruwa ne akan iyakokin ƙasar nan? Me kuka fahimta ne? Saboda galibi ana zargin kamar babu tsaron da ya kamata fa iyakokin mu, ana samun kwararowar kamar su 'yan bindiga da wasu ma mayaka daga wasu ƙasashe da suke shigowa ƙasar.
Ba shakka haka maganar take, kamar yadda na ce, in dai za ki ajiye taswirar yadda muke shi fahimtar matsalolin yadda suke, haka muke ganin kwararowan waɗannan 'yan bindigan da ababen da suke shigowa da shi. Kuma daga yankin shi wannan yankin Sahel ɗin da yawanci za ki ga hankalin mutane ya koma ƙasar Libya. To amma bancin ƙasar Libya kin ga ƙasashen nan guda uku wayanda suke da mulkin soja, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Niger. To daga nan ma rashin ko fahimta ko zaman lafiya da ya ɗan faru tsakanin Najeriya da ƙasar Niger ya ƙara barin gibi saboda rashin haɗin kai tsakanin wayannan ƙasashen kuɗi ya ƙara faɗaɗa kusan gibin da ake da shi da kuma dama da wayannan 'yan bindiga suke da shi. Sai kuma ƙasar Sudan, saboda yaƙin da ake a ƙasar Sudan ɗin da makamai da suka yawaita a ƙasar Sudan ɗin, to shi ma haka yana gangarowa zuwa nan Najeriya. A taƙaice dai tsarin da muke da shi na tsaron iyaka bai da inganci har yanzu. Kuma alhamdulillahi a wannan satin da muke ciki akwai taro da na ga an yi guda biyu. Akwai wannan hukuma wadda hakkinta ne kula da iyaka, National Boundary Commission kenan, ta yi taro kuma alhamdulillah ta gayyace ni mu na gabatar da kasida a wurin, kuma na ga ta gayyaci dai mutane da yawa sun gabatar da kasida kuma sun yi alkawari da cewa sakamakon shi taron za a miƙa ma gwamnati. Sannan wannan makaranta na sojoji wadda National Defense College kenan, ita ma na ga ta yi taro akan tsaron iyaka kuma ita ma ta gabatar da nata
iyaka abu ne da aka jima ana magana akai, don har kwanakin baya akwai sanda a cikin shugabannin gwamnati akwai wanda aka samu aikin batun cewa ko da katanga ne ya kamata a yi akan iyakokin saboda inganta tsaron, amma mutane sai su ga kamar kawai faɗi ake amma babu wani abu da ke faruwa kwakwaro. Shin kana ganin kamar ita gwamnati har yanzu bata fahimci menene mahimmancin tsare waɗannan iyakokin nata ba ne?
To in kika diba ɓangarorin tsaron wanda suke da hakki na kare iyaka kusan guda biyu ne, da immigration da custom. To kowane ɗaya daga cikinsu muka ɗauke su lokaci ba zai ba mu dama ba mu faɗi matsalolin da ke tattare da su. Kuma wani abu ma wanda ke da ban mamaki, da wuya ciki gwamnati ta ambace su wurin kare iyakan. Shi wanda kika ce ya bayar da shawarar cewa a gina katanga, ai ministan tsaro ne lokacin yana babban hafsan soja. To kin ga su har yanzu ba a gabatar da su ba a matsayin cewa su ke da hakki na kare iyakan nan. Girman iyakan Najeriya kilomita ne kusan 5,000 da wani abu in kika hada da na shi ƙasa da kuma na ruwa. To kin ga wuri abu ne mai girma sosai. Yau ko da ɗan Najeriya aka sa ɗaya bayan ɗaya mu riƙe hannun ba za mu iya zagaye To a taƙaice dai wayannan tarurruka da na ambata, a shawarin da aka bayar cewa a haɗa da ɗan adam da kimiyya da kuma na'urori na zamani wurin tabbatar da cewa an sa ido an inganta tsaro akan wannan iyakai.
iyakan nan ba.
Gina katanga abu ne mai wuya.
Na farko saboda kuɗin da ake buƙata na a yi shi da kuma yanayin shi yadda iyakar na Najeriya yake. Kuma wani abu wanda ke da wuya shine kai ko da ka gina, sa ido da za ka yi a kai, tunda in baka sa ido din ba zuwa za a yi ko a rusar da shi ko a gina rami a ƙarƙashin sa don a wuce. So saboda haka dole sai an haɗa da dabaran wayannan ababen uku da na ambata, amma dole ne a inganta tsaro akan iyakan idan muna son mu ga tsaro a cikin Najeriya. Kuma kamar yadda muka bayar da shawara a taron da aka yi, garuruwan da ke zaune akan wannan iyakan da mazauna garuruwan nan su ya kamata a saka cikin tafiyar don ya zan su ne kariyar da za su ba ma iyakar, da kuma su fahimci cewa ayin ƙasa ne, a yi duk wani abu wanda ɗan ƙasa ke buƙata ya zan an yi musu ma. Don cikin ababen da muka gani shine yawanci an manta da wayannan garuruwan, ba su da ababen da suke buƙata na rayuwa, daga makarantu ne da asibiti da sauransu. Sai yawancin su zaka ga ba kasafai ma suke ba mu haɗin kai ba ga jami'an tsaro.
Kamar ana jayayya kan ko matsalar na raguwa ne ko karuwa, ku da kuke bincike me kuka gano?
To, gaskiya mun fahimci karuwar matsalar saboda bazuwar matsalar. Kin ga da ta'addanci da muke batu a arewa maso gabas ne. To yanzu ƙungiyoyin ta'addancin sun bullo kai a tsakiyar Najeriya, jihar Kwara, jihar Niger, sannan haka a arewa maso yamma, jihar Kebbi, jihar Sokoto, mun ga wayannan ƙungiyoyin sun shigo. Baya ga haka, wani abu da ke da ban mamaki shine gaskiya muna ganin karuwar matakan da ita gwamnati take ɗauka dangane da ƙoƙarin hana yaduwar shi.
Amma ana ta ɗaukan mataki, abubuwan kullum kana jin labarin da hare-haren sai ka kaman ba a yin wani abu, me yasa?
Aka ce in dambu yawa ko bai jin mai.
Amma me kuka fahimta?
Kamar yadda na fara Rashin haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
wani karuwar matsalar.
A tarihin Najeriya a ƙarƙashin wannan jamhuriyar ta huɗu ba a taɓa samun lokaci da gwamnatocin jihohi suke samun kuɗaɗe ba kamar wannan lokacin, amma kuma babu wani abu na tasiri wadda za a ce sun yi da kuɗaɗen da suke samu. Yawancin sun ka tambaye za su ce sun kirkiro wayannan, ba zan kira su 'yan sanda na jiha ba, amma dai ƙungiyoyi ko ban san fasar da zan yi musu ba a matakin tsaro na jihohi.
irin jami'an tsaron da suke
To amma ba su da horo mai kyau, ba su da makamai, kuma tsari da ya kamata a bi ta yadda za a saka su a cikin tsarin shi tsaron na kariya, to za ki ga yawanci babu. To a taƙaice dai dalilin kenan. Kamar yadda na ambata, in ba tsayawa aka yi ba muka aiwatar da shi wannan tsarin na wanda ake ce ma all of government da all of society, wato ma'ana matakin nan guda uku na gwamnati, tarayya, jiha da ƙananan hukumomi, sannan mu kanmu jama'a saka mu ciki, wato all of society kenan, ta yadda wata tsohuwar da take sayar da kuli-kuli a kasuwa idan ta ga Turji ko ta ga wani ɗan ta'adda ta gane shi, ta san ta za ta gane ɗan ta'adda ne, za ta gane ɗan bindiga ne, kuma ta san wayar da za ta kira ko wanda za ta gaya mata cewa ga fa ta ga ɗan ta'adda ko wani mai laifi wanda ƙasa take. Wato kin ga yau gaskiya da wuya ki je ƙauyuka su fahimci shin me ma gwamnatin tarayya take. To a taƙaice
To mutanen da suka saba da zaman lafiya shekara da shekaru, lokaci ɗaya a wannan abubuwa kamar kaɗan kaɗan har ya girmama ya kai yanayin da ake ciki, kaga ba za ka ce za su iya fahimta ko irin su iya ankararwa lokaci ɗin dai ba wani horo suka samu ko wani jan hankali faɗakarwa ba. Kaga ba abu ba ne mai sauƙi da za a ce mutane haka su iya yi. Ina ganin duk kamar da kai magana dai, matsalar dai za a ƙara koma kan gwamnati ne, ɓangaren gwamnati da ita ne ke da alhakin kula da 'yan ƙasa.
Akwai wani yekuwa da na ga ta gwamnati tana ƙoƙarin yi yanzu, da turanci ta ce tana kiran shi Unite Against Terror. To gaskiya da tun farko aka fara wannan da niyyar cewa a saka 'yan ƙasa a cikin tafiyar, ta yadda ka a matsayinka na ɗan ƙasa in ka ga matsalar tsaro ka san me za ka yi kuma ka san wa za ka kira. Sannan kin ga sarakunanmu, barinsu da aka yi da rashin saka su a cikin tafiyar ya zan suna da rawa da za su taka a wurin magance matsalar tsaron nan, shi kanshi ya ƙara jawo matsalar tsaron, tunda su suke kusa da jama'a. Inda misali yanzu suna ciki, yan jama'a sun san cewa in abu ya faru haka suna iya tunkarin su kuma suna da rawa da za su taka, to da me kila abin bai ɓaci haka yadda ya ɓaci ba.
Bari mu je, zan sake dawo ranka, bari ni je wurin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ahmad Muhammad Bello, muna tare da shi ta kan waya. CP, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Kamar ku a nan jihar Zamfara, wani yanayi kuke ciki kan batun wannan tsaro?
To, alhamdulillahi, al'amari ne da za a ce an kwana biyu ake yi, kuma zuwa na jihar Zamfara duka-duka maganar da ake yanzu watanni 2 ne da 'yan kwanaki.
Mun fahimci cewa a harka ta tsaro abu ne da ya dace mu ga cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙa ta kowane ɓangare. Sau da dama su 'yan ta'adda kan yi amfani da faɗi na ƙasa da jihar Zamfara take da, sannan wurare ne da ake da tsaunuka da kuma ake da dazuzzuka. To wurare da dama za ka ga a yanzu yanzun nan da nake magana da ke muna ba ta kashi da su a ƙaramar hukumar Gumi da ƙaramar hukumar Bukkuyum. Abin da ke faruwa shine yawanci waɗanda 'yan ta'adda ke kai wa hari za a dibi jama'a ne wanda yake suke cikin wani yanayi na ƙauye ko daji wanda yake ba su da wani abu da za su fito fili na kare kansu. Amma duk guraren da ya kasance jami'an tsaro suna nan, su 'yan bindiga suna tsoron kaiwa ga wannan wurare. Abin da kamar muke faɗi da turanci cewa a soft target, wanda ake ga cewa bai da wani abu da zai iya kare kai ne. To matsalar da muke ciki shine duk yanda ka kai ga aje jami'an tsaro a gurare, dole al'umma za su motsa daga wannan wuri zuwa wancan, musamman ma yanayin da ake ciki yanzu a lokacin zuwa gonaki. Sau da dama waɗanda ake kai wa hari bayan Allah ne da suka je gona domin noma, amma ba wai su shigo cikin manyan garuruwa domin su kai wa al'umma hari ba. To da kaɗan da kaɗan za mu kai ga yanayi wadda gonaki da suke zuwa su kai wa al'umma hari ba za su iya wannan ba insha Allah.
A cikin ina ga wannan mako ne jami'an 'yan sandan ku a nan Zamfara sun rasa rayukansu bayan sun taka nakiya, ina ga ko a hanyar Anka ne ko Bagega, haka ne?
Bagega, Anka zuwa Bagega.
To wannan hanya ma ana iya cewa kamar wuri ne da kamar babu mutane?
To alhamdulillahi ba wai a kwalta ke gurin ba. Kuma wannan nakiya da ake magana cewa an taka, for the record, a ɗan ƙanƙanin lokaci sun binne sau 47 ana haƙewa a kai gurin da za a yi destroying nashi ba tare da ya shafi al'umma ba. Akwai ɗan abubuwan da suka faru wannan karo kafin a kai ga cewa ga abubuwan da suka biyo baya. Abin da muka ƙaddara cewa jami'anmu da suka rasa rayuwarsu a wannan lokaci, yanayi ne ya kawo ga haka. Akwai abubuwan da ba lalle ba ne in so in fito in faɗi a kafafen watsa labarai, amma insha Allahu muna da ƙudurin cewa abu mai kama da haka ba zai sake faruwa ba.
A kullum yaumi ana yawan samun rahotanni na marasa daɗi kan batun tsaro a nan jihar Zamfara, kuma babu shakka an san kuna iya ƙoƙarin ku domin ku shawo kan matsalar, amma sai a ga kamar abin yaƙi ci yaƙi cinyewa. Kullum mutanen ƙauyuka guduwa suke, yanzu fita noma ma a nan Zamfara ya zama babban ƙalubale. Kamar menene wani abu na daban wanda ita gwamnati ko ku jami'an tsaro kuke yi saboda ku gan cewa kun sama wannan jama'a sauƙi, tunda abu ne ba tun yanzu ba, an jima ana wannan matsala na tsaro?
To alhamdulillahi, abu ɗaya da nake so in sani in faɗi a nan ta ce ba wai wayannan 'yan bindiga gagarar jami'an tsaro suka yi ba. Al'amura ne wadda yake sai mun koma mun ilmantar da al'umma baki ɗaya. Sau da dama za mu tashi da zimman cewa ga guri da wayannan 'yan bindiga suke, za mu yi kwantan ɓauna domin kai musu hari. Al'ummar da ake karewa su ke ɗaukan kayayyaki na magana. Wasu ma za su ɗauki babura su ruga a gaya musu cewa mun ga jami'an tsaro a wuri kaza zuwa kaza. To ƙazantan al'amarin ya kai ga haka. Amma kamar yadda na faɗi cewa muna ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin al'umma su fahimci cewa ya waɗannan 'yan bindiga da ake kallo ba mutane ne masu alkawari ba. A baya an sha zama a ce an yi sulhu tare da su, amma me ya biyo baya? Al'amuran da suke biyowa baya ba masu kyawu ba ne. Mutane ne wanda yake da yake sun san abin da suke ba daidai ba ne, amma ba su da ta zuciya da za su iya fuskantar jami'an tsaro a ce a yi ba ta kashi da su. Sai dai a yi kwantan ɓauna a laɓe a samu waɗanda.